Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a yau cikin karatun littafin Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shireh Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Kowane shiri daga cikin shirye-shiryenmu za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Kwanaki na shuɗewa, babu abin da ya sauya a gidan Alhaji Yusuf. Kamar yadda ya ce, Ammar ya bar gidan iyayensa ya koma sabon gidan shi da babu nisa da kamfani. Yana ganin abin da ya faru ya gyara shi na wani ɓangaren. Yana ganin abin da ya faru ya gyara shi na wani ɓangaren, domin ya ba shi damar yin tunani akan matsalar shi. Yakan zauna yana damar laifin da ya aikata wa mahaifiyarsa, amma idan ya tuna yadda mahaifiyarsa ta yi masa, sai ya ga ba laifinsa ba ne. A ɓangaren Hajiya Karima kuwa, ta kasa gaskata abin da ɗanta ya mata. Ta yi tunanin idan ta ce za ta sallama shi zai ji tsoro ya yi abin da take so, sai dai ta yi kuskure. Mamakin ta kasa ɓoyuwa yake. A taƙaice dai cikin zuciyarta tsoron rasa ɗanta take, wanda shi kaɗai ne yake sauraron ta kuma yake mata biyayya ba tare da wata matsala ba. Tana jin kamar a dawo baya, ta hana bakinta faɗar waɗannan kalaman kuma ta shawo kan matsalar ta wata hanyar. Ta yi ta kokawa da son kiran ɗan nata na tsawon makonni, amma ji da kai ya hana ta, kuma zuciyarta na ce mata ai zai dawo gare ta. Jiran da take yi masa kenan a kullum. Tsawon watanni kenan tana jira, amma bata ga inuwar ɗanta ba, babu kuma labarin shi. Hakan ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba, har ta fara fidda rai. Gashi ƙawarta na fushi da ita, babu mai goya mata baya, har mijinta ya daina shiga al'amarin, alhali shine na farko da ya kamata a ce ya saka baki a cikin lamarin. Sai dai Hajiya Karima bata san ba rabuwa da ɗanta ba ne kaɗai tashin hankalin da za ta fuskanta. A safiyar yau, kamar kowace safiya tsayin wasu watanni, Afnan ta daina zuwa school. Hajiya Karima ta yi mata tambayoyin dalilin barin zuwanta school, ita da ke da ƙoƙari sosai. Amsar da Afnan take bata na damunta, kawai ba na son zuwa ne. Duk da faɗan da Hajiya Karima ke mata, Afnan ta ƙi ta yi mata bayanin me yake damunta. Hajiya Karima ta fara tsorata da canjin da ‘yarta take samu. Ta daina cin abinci sosai, amma sai ƙiba take yi. Ba ta da aiki sai yawan bacci da cin gyaɗa, halin da har ya janyo hankalin Rakiya mai aikinsu. Afnan takan yawan ce mata ta haɗa mata tea da mint, domin duk safe za ta ce ba ta jin daɗi. Hajiya Karima ta lura da duk yanayin ‘yar tata, amma ta ƙi ta yadda da abin da take tunani. Sai dai yau da safen nan ta ga Afnan ta sauko daga sama ta nufo inda take, lokaci guda kuma ta nufi toilet a guje riƙe da bakinta. Ganin yanayin ‘yar tata, Hajiya Karima ta bi bayanta ita ma tana saka ƙafarta cikin ɗakin, ƙarnin amai ya baɗe mata hanci. Nan ta ga Afnan durƙushe gefen masai tana amaye duk abin da ta ci jiya. Yanzu ne ta gaskata abin da take tunani, komai gashi zahiri a idonta, amma ta ƙi yadda. ‘Yarta juna biyu gare ta. Duk da haka sai da ta yi wa Afnan tambayar, kamar idan ta ji gaskiyar ga bakin ‘yar tata wani abu zai canza. Ciki gare ki. Zabura Afnan ta yi tare da faɗuwa ƙasa, muryar Momi ta tsorata ta. Dama kwana biyun nan tsoron yin amai take gabanta, yau ma bata ankare ba ne har ta ritsa ta. Ta san ko ba daɗe ko ba jima Momi za ta gano gaskiya, kuma abin mamaki murnar hakan take. Murna take saboda daga yau babu wata barazana da za ta sake fuskanta. Fashewa da kuka ta yi yayin da ita kuma Hajiya Karima ke addu'ar Allah ya sa mafarki take. Mom, Afnan ta faɗa cikin kuka tana mai tuna irin ciwon da ta ji ranar da ta gane tana da ciki, sai dai wannan ciwon ba komai ba ne akan ciwon sanin uban cikin da ba kowa ba ne face mijin wacce ta riƙe ta. Mom, har kina da ƙarfin gwiwar kirana Momi? Idan da kina ɗauka ta a matsayin mahaifiyarki, da ba za ki janyo min wannan abin kunyar ba. Afnan kuka take kamar ranta zai fita. Please mom. Please what? So kike in taya ki murna ko me? Me zan faɗa wa mahaifiyarki wacce ta bani amanarki? Me zan faɗa wa mutanen da za su ce ban baki tarbiyya ba domin ba uwa ta gari bace ni? Ta ya kike son na kalli idon duniya? Hawaye ne suka zubo wa Hajiya Karima, ta rasa me ke mata daɗi da abin da ya faru a baya.
Ta yi tunanin ko da kowa zai juya mata baya, Afnan ba za ta taɓa bata kunya ba, sai dai ashe irin haka na tafe. Goge aman, maza ki same ni a falo, Momi ta daka mata tsawa. Cikin kuka Afnan ta gyaɗa mata kai, sannan ta tashi don cika umarnin mahaifiyarta. An yi wannan, amma mai wahalar yana tafe. Me za ta yi yanzu? Me za ta faɗa? Wannan su ne tambayoyin da ke yi wa Afnan yawo cikin kai. Tsawon makonni kenan take shirya amsoshin da za ta ba uwar riƙonta. Ta shirya cewa wani saurayi gare ta shaiɗan ya ruɗe su cewa suka aikata abin da bai dace ba. Afnan tana ganin hakan zai zo da sauƙi kuma zai kare ta daga sharrin wanda ake ɗauka a matsayin mahaifinta. Sai dai yau da ranar ta zo, ta ji ba ta da ƙwarin gwiwar yi wa Momi ƙarya, domin ta san za ta gane ƙarya take yi mata. Ba yau take zaune a hannunta ba, don haka ta san ta ciki da banta. Cikin wasu 'yan daƙiƙu Afnan ta yi wani tunani cewar uwar riƙonta ta gane gaskiya, kuma ta yanke za ta yi shari'a da mijinta don ta ƙwato wa 'yar uwarta hakkinta. A cikin tunaninta ta ga Hajiya Karima na kare ta duk da baƙin cikin gano cin amanar da mijinta ya mata. Mai yiwuwa ta so kanta da ta yi irin wannan tunanin, amma Afnan ta ce ita ma ta cancanci farin ciki fiye da shauran ahalin gidan. Bari dai kar ta sa rai da yawa, ba za ta taɓa aikata makamancin haka ba. Ba za ta taɓa tona asirin uban riƙonta ba, domin idan ta yi haka za ta wargaza farin cikin ahalin ne fiye da yanzu abin kunyan da ta janyo musu. Addu'a ta yi ta roƙi Allah ya sa komai ya je daidai kan ƙaryar da za ta yi a kan wanda ya mata ciki. Tana tunanin wannan ƙaryar da za ta yi za ta sa uban riƙonta ya daina haike mata. Tana cikin wannan tunanin Afnan ta goge aman da ta yi. Bayan ta gama sai ta ɗan tsaya cikin ɗakinta domin tattara kuzarinta hannu biyu kafin ta je. Tafiya tsakanin ɗakinta da falo ba ƙaramin tsayi ya mata ba, amma duk da haka sai da ta ƙarasa falon. Ta tarar da Momi zaune bisa kujerarta ta buga tagumi, daga gani ka san cikin tashin hankali take. Afnan! A hankali ta ƙarasa falon tare da zaunawa ƙasa nesa da Momi. Shiru Momi ta yi, shirin da har ya fara bawa Afnan tsoro. Tun yaushe kika san kina da ciki? Momi ta tambayi Afnan ba tare da ta kalle ta ba. Sati 3 da suka wuce. Afnan ta ba ta amsa can cikin maƙoshi. Kuma ba ki da niyyar faɗa min ko? Tabbas, me yasa ma hakan zai bani mamaki? Waye uban cikin? Ina son ganin shi yau ɗin nan. Ya koma ƙasarsu, a Koriya yake. Ko ma a Italy yake, ko a sama ko a cikin ruwa, ba abin da ya dame ni. Ina son ganin shi cikin ƙanƙanin lokaci. Afnan duk da ta shirya wa irin wannan tambayoyin na Momi, soja ne kuma yana cikin mission ne yanzu, ba za a iya samun shi ba sai shekara mai zuwa. Ɗan asalin wacce ƙasa ce? Momi ta tambaye ta. Mahaifiyar shi 'yar Nijar ce, mahaifin shi ne ɗan Koriya. Shi ne daga ganin shi kika faɗa mishi ba tare da wata kariya ba? Ko tunanin me zai je ya dawo ko? Kina tunanin za ki haife wannan cikin har ki rene shi? Kina tunanin za ki iya kula da abin da za ki haifa alhali ke ɗaliba ce? Da wane kuɗin kike tunanin kula da shi? Ba dai kina tunani ni zan iya riƙon shege na sai mashi sutura, takalmi da kuma na sanya shi a makaranta, na yi masa magani idan ba shi da lafiya ba, na yi masa duk wani abu da yake so. Tunda kina ganin kin yi girman da za ki je ki yi abin manya, yanzu ai sai ki ji da abin da kika jangwamo. Mahaifinku ba ƙaramin Allah wadai zai yi miki ba. Ta yi alƙawarin yin karya domin kare mutuncin gidan, amma anya za ta iya jure daidai da minti ɗaya a dinga siffanta ta da irin wannan kalaman, alhali ba ita ba ce mai laifi. Kare mutuncin gidan wani abu ne daban, haka tunkarar fushin mahaifiyarta ma wani abun ne daban. Zuciyarta ba za ta juri hakan ba. Afnan babu abin da ta iya face sake fashewa da wani sabon kuka. Hajiya, ina son faɗa miki wata magana. Rakiya ce mai aikinsu ta shigo falon, tunda take gidan ba ta taɓa katse magana mai muhimmanci ba irin wannan, shi ya sa Hajiya Karima ta yi mamaki domin ta san Rakiya ta san wannan maganar mai muhimmanci ce. Rakiya, ba ki ga ina cikin magana da wannan yarinyar ba ne? Ni ma maganar ce nake son yi maki. Na san ba hurumina ba ne, amma na san idan ban faɗi ba abin da na sani ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Wani kallo Afnan ta bi Rakiya da shi, Abin da Rakiya za ta faɗa ta san za ta iya rasa aikinta, amma dole ta faɗa ko don ta samu sukuni da zuciyarta. Afnan tambayar kanta take, me Rakiya za ta faɗa da ya fi wannan muhimmanci? Ok, ina sauraron ki, zo ki zauna, cewar Momi. Rakiya ba ta zauna ba ta fara magana. Na kasa hana kaina daga jin maganar da kuke yi. Hajiya, kar ki ce na miki rashin kunya, amma kin yi kuskure na ganin laifin Afnan. Afnan ba za ta iya barin Rakiya ta faɗi abin da take son faɗa ba. Rakiya, wannan ba abin da ya shafe ki ba ne. Fyaɗe aka mata, Rakiya ta faɗa. Da sauri Hajiya Karima ta miƙe tsaye. Me kika ce? A nan gidan hakan ke faruwa? A nan gidan hakan ke faruwa tsawon shekaru. Rakiya, idan kika sake faɗar wata kalma, cewar Afnan cikin tashin hankali. Rufe wa mutane baki, Hajiya Karima ta daka wa Afnan tsawa. Wannan ne karon farko da Hajiya Karima ta ɗaga mata murya, sai dai Afnan ko a jikinta. Abin da take so shine ta hana Rakiya magana. Ke kuma ina jinki, me kike son cewa ne? Cewar Hajiya Karima ga Rakiya. Da farko na ɗauka su biyun suna cin amanar ki ne, amma daga ƙarshe na gane yana tirsasa ta ne yin abin da ba ta so. Na ji tsoron faɗar gaskiya, kuma ita ma na ga alamun tana tsoron tona masa asiri. Amma yanzu tun da hakan ta kasance, ba zan iya riƙe bakina ba. Wane ne? Ammar, in dai shi ne ban yi mamaki ba. Rakiya, ki yi wa girman Allah kar ki yi haka, kada ki ɓata mana rayuwa, cewar Afnan. Amma Rakiya ba ta da alamun yin shiru. Alhaji ne mijinki. Dariya Hajiya Karima ta fara sosai, take dariya ta yanda ta kasa tsayar da kanta. Kenan bayan kin je kin gama karuwancinki waje, shine za ki zo ki sharranci mijina akan fyaɗe ko? Kuma babban abin shine har da saka Rakiya cikin makircinki. Lalle yarinya, ban san irin wannan sakayyar zan samu ga riƙonki ba, bayan duk abin da na yi miki, bayan duk abin da shi ya yi miki, ki samu ƙarfin halin zuwa ki ce min mijina ya yi miki fyaɗe. Momi, ni ban ce miki haka ba, kuma ban san dalilin da ya sa Rakiya ta ce haka ba, amma wallahi ƙarya take. Kina tunanin Rakiya za ta zo ta yi wannan ƙaryar ne ba tare da kin ce ta yi ba? Please Momi, ki yarda da ni, ban ce Rakiya ta yi wani abu ba. Laifina ne, ni na je waje na yi iskanci na kuma ga sakamakon da na samu. Ki yafe mini Momi. Afnan sai rusar kuka take durƙushe riƙe da ƙafar Momi. Ba ta yi tunanin lamarin zai kwaɓe haka ba, a tsorace take sosai, abin da take gudu shi yake shirin faruwa. Ki fice min daga gida Afnan, daga yau ni ba mahaifiyarki ba ce, ina son duka ku biyun ku bar min gida. Ke Afnan, yau za ki koma gun asalin mahaifiyarki, wataƙila ita za ta iya renon shegen da kike ɗauke da shi bayan duk abin da na yi miki, na kula da ke, na so ki kamar yadda na haifa a cikina, ke kuma ki rasa da me za ki saka min, sai ki shiryo wannan baƙin sharrin don ki raba min ahali. Wanne buri kike son cimmawa? Me kike so? A baki kuɗi don ki shiru? Na kasa fahimta. Kar ki guje ni Momi, wallahi duk wannan ba gaskiya ba ne. Ƙafa Hajiya Karima ta sa ta ingije Afnan ta faɗi ƙasa kafin ta bar falon tare da bangaje Rakiya. Da gudu Rakiya ta nufi Afnan da niyyar taimaka mata, amma Afnan ta hana ta taɓa ta. Na sani ba wanda zai yarda da ni, shi yasa na bar sirrin a zuciyata domin kare mutuncin wannan gidan. Amma ga shi ke kin zo kin wargaza komai, kin ɓata min rayuwa. Rakiya, da kin ƙyale ni na je da lamarin da kaina. Momi za ta ji haushina ne, amma ba za ta taɓa korata ba. Amma yanzu kowa zai tsane ni, ‘'yan uwana, ke raba ni da shauran farin cikin da ya rage min. Yanzu ne za ki samu ‘yancinki Afnan. Na san ba hurumina ba ne kuma na yi katsalandan, amma ba na nadamar yin hakan. Ba wanda ya cancanci irin rayuwar da kika yi. Ba zan iya bari su ɓata miki suna a kan laifin da ba ke ce sila ba. Ki ba ta lokaci za ta fahimta ko ba daɗe ko ba jima. Idan ta ci gaba da rufe ido a kan laifin mijinta, to ba ta cancanci zama mahaifiyarki ba ne. Ba ke ce za ki faɗa min wace ce ta cancanci zama mahaifiyata ba. Ba ke ce za ki faɗa min abin da yake mai kyau da mara kyau ba gare ni. Na gode da ruguje min rayuwa da kika yi Rakiya. Ki rabu da ni yanzu. Ba tare da sake jin kalma ɗaya ba ta Rakiya, Afnan ta tashi ta yi shigewar ta ɗaki. Rakiya ta yi ƙoƙarin zuwa ta ga Hajiya Karima don ta ƙara yi mata bayani, amma bata ganta ba. Ɗakin Afnan ta nufa domin sake yi mata magana da kuma ƙoƙarin ƙara shawo kanta a kan ta tsaya ta ƙwato 'yancinta. Ko da ta ƙaraso ƙofar ɗakin Afnan ta yi knocking, amma Afnan bata buɗe ba. Hankalinta ne ya tashi, ta shiga ƙwala kira sunan Afnan amma bata amsa ba. Da iya ƙarfinta ta shiga dukan ƙofar har da ƙarshe ta buɗe, sai dai abin da ta gani ya sanya ta mutuwar tsaye. Afnan ta gani kwance hannunta cikin jini, ta yanka hannunta da reza kuma ba ta motsi. A wannan rana Khadija ta gaji da shari yadda Kamal yake mata. Tana kiran shi, tana tura masa da text, amma baya amsa mata. Don haka ta yanke shawarar zuwa ta gan shi. Wajen ƙarfe 4 ta je gidansa, ta yi ta knocking amma bai buɗe ba. Ta yi alƙawarin ba za ta bar wurin ba in har ba ta ga Kamal ba. Bayan wasu mintuna ta ji sawun tafiya, Kamal ne ya buɗe ƙofa, nan ta fahimci dalilin da ya sa bai ɗaukar wayarta. Da alamu bai da lafiya sosai, domin tsayuwa ma bai iya yi da kyau. Labbansa sun yi fari kal kuma idanunsa kamar za su fito daga gurbinsu. Hankalin Khadija ne ya tashi. "Subhanallahi, me yake damunka?" Ta tambaye shi tana shigowa da sauri cikin gidan. Rufe ƙofar ta yi sannan ta taimaka masa don tsayuwa, duk da girma da nauyin shi bai ce komai ba ya bata ta taimaka mashi. Ɗaki Khadija ta kai shi ta taimaka masa ya kwanta. Jan bargo Kamal ya yi ya rufe jikinsa. "Tun yaushe kake rashin lafiya? Me yasa baka faɗa min ba?" Bata jira jin amsar shi ba ta ajiye jakarta ta shiga kicin neman mashi ruwa. Ɗaya daga cikin towels ɗinsa ta ɗauka ta jiƙa ta ɗora masa a kai domin rage zafin zazzaɓin da ke gare shi. Ba a ɗau lokaci ba Kamal ya yi bacci, kusa da shi ta tsaya har lokacin da ya farka, da alamu ya ji ɗan sauƙi. "Kana jin yunwa ne?" Ta tambaye shi. Gyaɗa mata kai ya yi. Porridge ta haɗa masa sannan ta taimaka masa ya ci. Ko ta ga da alamun ya ji sauƙi ta fara magana. Me yasa baka kira ni ba?" "Ba wani abu ba ne babba," ya bata amsa, "kawai 'yar gajiya ce." "Eh, amma da ka kira ni lokacin da ka fara jin ciwo, da na zo kuma na raka ka asibiti. Ga ki nan ai, kuma yanzu ma taimako na kike, ga shi har na ji sauƙi." "Eh, amma me zai faru idan da ban zo ba? Na san da ka kira ni idan da ba mu samu matsala ba a baya. Na zo ne na faɗa maka na amince da abin da ka yanke. Ina son ka kasance cikin farin ciki kai da Zahra. Na san matsayina, na san mu biyu babu komai tsakaninmu bayan abota. Don haka ina son komai ya dawo kamar baya, kamar alƙawari." "Na yi miki alƙawari," Kamal ya bata amsa. "Yauwa, yanzu ina son ka shirya za mu je asibiti." "Mene? Na faɗa miki na samu sauƙi. Ba na son zuwa asibitin nan." "Ba ruwana," cewar Khadija. "Duk da haka sai mun je domin ƙara tabbatarwa." Yayin da Khadija ke ƙoƙarin shawo kan Kamal domin su je asibiti, a ɓangaren Zahra tana tunanin me yasa Kamal ya daina kula ta. Ta yi kewar shi sosai ta yadda ko aiki ta kasa yi da kyau, don haka ta yanke shawarar zuwa ganin shi idan ta tashi daga aiki domin ko a waya ba ta samun shi. Ba halinsa ba ne ɓacewa na tsawon makonni babu labari, har sai da ta fara tunanin idan ba ya yi niyyar raina mata hankali ba ne kuma ya kiranta ne saboda ya gaji da ita. Sai dai da sauri ta kawar da wannan tunani daga zuciyarta domin kullum Kamal cikin tabbatar mata yake, bai dace ta dinga bari irin wannan tunanin na zo mata ba. Tana sauka daga aiki ta tsayar da ɗan sahu domin zuwa ganin Kamal. Tana zuwa ƙofar gidan ta yi knocking, murmushi take har kunne duk da damuwar da take ciki da ƙaguwar son ganinsa. Sai dai a maimakon Kamal wata matashiyar mata ce ta buɗe mata, kyakkyawar mata. Zahra tambayar kan take, wace ce wannan kuma me take yi nan? "A, Zahra, kina lafiya? Ya aka yi da sanni?" cewar Zahra a zuciyarta. "Lafiya lau," duk da haka ta amsa mata cikin ladabi. "Kamal kike nema? Yana ciki, za ki iya shigowa, daman shirin tafiya nake, shi ne ya kira ni, bai ɗan jin daɗi jikinsa ne." "Ayya, na cika ki da surutu. Ni sunana Khadija, ni best friend ɗinsa ce." Zahra ji ta yi kishi ya turnuƙe ta, tana can tana ta damuwa, bai yi komai ba don ganin yadda take, bai ko kira ta ba don ta taimaka masa, amma yana da ƙarfin jiki da lokacin da zai ɗauki waya ya kira wannan yarinyar. Dogon numfashi ta ja ta tuna wautarta ta tsayawa kishi alhali Kamal bai da lafiya. "Ya jikin nasa?" Zahra ta tambaye ta. "Da sauƙi, kar ki damu. Na kula da shi da kyau har ya samu sauƙi. Ba za ki shigo ba?" Zahra nunawa ta yi bata lura da murmushin munafuncin da matar ke mata ba, bata ma san ina ta san sunanta ba.
Na san Kamal ya yi mata zance na, wataƙila tare suke zaunawa suna min dariya. Wani ɓangare da ke cunkushe da kishi na zuciyarta ne ke raɗa mata hakan. Iya ƙoƙari take ganin ta ɓoye damuwarta, amma ga banza, domin duk wanda ya kalle ta zai gane tsantsar kishi shimfiɗe a fuskarta. Ba za ki shigo ba, Khadija ta sake maimaitawa. A'a, cewar Zahra, gida zan wuce. Ok, zan faɗa masa kin biyo, na tabbatar zai kira. Ba tare da jira jin sauran abin da Khadija za ta faɗa ba, Zahra ta juya ta yi tafiyarta. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shirih Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.